Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran na shirye-shiryen gudanar da zaman makoki na kwanaki da dama da kuma shirye-shiryen jana'izar jagoran addinin ƙasar da ya mutu. Gwamnatin Venezuela ta ce kusan dukkan jami'an gwamnatin da ke jihar La Guaira, wadda ta kasance nan ne girgizar ƙasar biyu da aka yi a makon da ya gabata ta fi muni, sun mutu. A Najeriya, wata sabuwar dambarwa na neman kunno kai a jam'iyyar APC mai mulki bayan da wasu daga cikin waɗanda jam'iyyar ta sauya sunansa a matsayin 'yan takara suka ce ba za ta sabu ba.
Ni abin da na sani shine sunana ne ni kuma muna jira mu ji abin da za su yi, don ni ban yarda da abin da ake faɗa ɗin ba. In ba an bani a rubuce ba, ba zan ba da gaskiya cewar haka ba. In aka bani a rubuce, akwai matakai daban-daban sai ya faru tukun.
A jamhuriyar Nijar, yayin da hukumar bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BUA ta amince da ba da tallafin kuɗi domin bunƙasa wasu ayyuka ciki har da noma, wasu al'ummar ƙasar sun bayyana yadda suke so gwamnati ta yi da kuɗin.
Ta sa ido ta ga wa ya kamata a ba kuma ya isa a hannun ga da ya dace.
A koya musu yadda ake noman shanu, a ɗauki shanu da sharar da abun noma a ba su. Duk gidan da ta ɗauki wannan, in Allah ya yarda, in gonan su kaman hektar 2 ne, dole zaka tadda su da hektar 4.
To za mu ji yadda masana tsaro ke kallon sanarwar da Amurka ta yi na janye dakarunta da ta tura Najeriya domin aikin haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chad ta yi. Amma kafin mu shiga cikin shirin, sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Shugaban riƙon ƙaryar Venezuela Delcy Rodriguez ta ce kusan dukkan jami'an gwamnatin a jihar La Guaira, wadda ta kasance nan ne girgizar ƙasar biyu da aka yi a makon da ya gabata tafi muni, sun mutu. Ms. Rodriguez ta ce yanzu an tabbatar da mutuwar kusan mutum 2,600 faɗin ƙasar ta Venezuela. Kazalika ta kuma jaddada cewa har yanzu ana ci gaba da gudanar da aikin ceto domin gano ƙarin waɗanda suka tsira da kuma waɗanda bala'in ya rutsa da su.
Ms. Rodriguez reassured Venezuelans that there would be no mass.
Wakilin BBC ce Ms. Rodriguez ta tabbatar da 'yan Venezuela cewa ba za a yi jana'izar gama Garba ga waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasar. Hakan kuma ya biyo bayan ƙaruwar sukar da ake kan yadda hukumomi ke tunkarar bala'in. Iran na shirye-shiryen gudanar da zaman makoki na kwanaki da dama da kuma shirye-shiryen jana'izar jagoran addinin ƙasar da ya mutu. An kashe Ayatollah Ali Khamenei tare da wasu daga cikin iyalansa a farkon yaƙin da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a watan Fabrairun da ya gabata. Kafafen yaɗa labaran gwamnatin Iran sun fitar da hotunan masu zaman makoki inda suka taru a kusa da akwatin gawarsa a babban masallacin da ke birnin Tehran. Ana sa ran gudanar da jana'izar ta ƙasa a yau, wadda wakilai daga ƙasashen Pakistan da Rasha da China da India da kuma Taliban za su halarta. Za a yi masa jana'iza tare da binne shi a garinsu na haihuwa, wato Mashhad, a ranar Alhamis mai zuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce an fara gwajin wasu magunguna biyu da ake fatan za su iya magance nau'in cutar Ebola da ke haddasa barkewar annobar da ake fama da ita a yanzu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. A halin yanzu babu wata allurar rigakafi ko magani da aka amince da shi domin yaƙi da nau'in cutar mai saurin yaɗuwa ta Bundibugyo. Ƙwararru a hukumar sun ce gwajin zai ɗauki watanni masu zuwa, kuma mai yiwuwa a buƙaci sama da marasa lafiya 1,000 kafin a samu sahihin sakamako. To sai da kuma shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya bayyana cewa
Despite all this progress, we continue to face significant
Ya ce duk da irin waɗannan nasarori da ake samu, muna ci gaba da fuskantar ƙalubale da dama, ciki har da rashin yarda da kuma tashin hankali. Samar alƙalman gwamnati sun nuna cewa adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar a Kwangon ya kai 1,460. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutane tara sun rasa ransu sannan wasu 20 sun jikkata sakamakon wani harin bam da ya afko a wani wajen shan shayi da ke gefen hanya a kusa da harabar kotu da ke tsakiyar birnin Damascus na Syria. Shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Muhammad Ali Altawil ya ce shida daga cikin waɗanda suka mutu lauyoyi ne, haka kuma bakwai daga cikin waɗanda suka jikkata su ma lauyoyin ne. A wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta Syria ta fitar, ta ce fashewar abin ta samo asali ne daga wani bam na gida da aka haɗa. An da ya killace yankin da lamarin ya faru wanda ke kusa da ma'aikatar shari'a da kuma tsohuwar kasuwar Hamidiyye. Wannan ne dai harin bam mafi muni da ya auku a ƙasar tun bayan harin kunar bakin waken da aka kai wani coci a bara.
Wani ɗan ƙasar Guatemala da aka miƙa wa Amurka ya amsa laifinsa na rawar da ya taka a mutuwar bakin haure 53 da aka gano a bayan wata babbar mota a jihar Texas shekaru 4 da suka gabata. An yi watsi da mutanen ne a cikin wata babbar mota da aka yi watsi da ita a lokacin da ake tsananin zafi a kusa da birnin San Antonio. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce Rigoberto Raymond Miranda Orozo na daga cikin gungun masu safarar bakin haure a wata ƙungiyar da ta fifita neman riba fiye da lafiyar rayukan al'umma. Ana sa ran zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai idan kotu ta same shi da laifin. A bara ma dai an yanke wa wasu maza biyu hukunci saboda rawar da suka taka a wannan lamari da ya sanadiyar mutuwar bakin hauren. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, shugabar kwakwariyar Venezuela Delcy Rodriguez ta ce dukkan jami'an da ke birnin La Guaira sun mutu a tagwayen girgizar ƙasar da aka yi a ƙasar. Rodriguez ta ce mutum kusan 2,600 ne hukumomin ƙasar suka tabbatar da mutuwar su sakamakon girgizar ƙasar da ta afku. Sannan ana ci gaba da aikin ceton waɗanda har yanzu ke ƙarƙashin baraguzan ginin da suka rushe. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wani mutum da aka ceto da ya makale a ƙarƙashin buraguzan gine-ginen ya shafe kusan kwanaki 8 a ciki biyo bayan tagwayen girgizar ƙasar da aka samu a Venezuela. Ma'aikatan bayar da agaji sun yi ƙoƙarin ceto mutumin ne bayan shafe sa'o'i kusan 100 bayan da suka gano shi can ƙasan tan 140 na baraguzan gine-ginen. Wani ma'aikacin kashe gobara ɗan asalin ƙasar Chile ne dai ya yi wannan namijin ƙoƙari, inda ya ce ba tare da kokwanto ko fargaba ba ya yanke shawarar ceto mutumin duk da irin sarkakiya da hakan ke da shi. Kawo jiya Alhamis da ya an tabbatar da mutuwar mutum 2,559 sakamakon girgizar ƙasar da aka samu a Venezuela a ranar 24 ga watan Yunin da ya gabata na 2026, yayin da ake ci gaba da aikin ceton dubban mutane. Haka kuma a cikin dare ma'aikatan ceto sun iya gano ƙarin wasu mutanen da ke da rai da suka makale a ƙarƙashin buraguzan gine-ginen da suka rushe sakamakon tagwayen girgizar ƙasar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda bayan da babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tabbatar da shugabancin jam'iyyar hamayya ta African Democratic Congress wato ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar dattawa David Mark. Bangaren masu shigar da ƙarar sun ce ba za ta sabu ba, domin kuwa za su ɗaukaka ƙara. Kotun da ta yi watsi da ƙarar da ɗan majalisar wakilai Leke Abejide da ɓangaren Nafi Bala Gombe suka shigar, inda suke ikirarin shine shugaban jam'iyyar bisa rashin hujjoji masu gamsarwa. To sai da alkalin kotun mai shari'a Musa Liman ya ce rikicin jam'iyyar na cikin gida ne da babu hurumin sauraron sa a gaban kotu. Ga rahoton Zubair Ahmad.
A lokacin da yake yanke hukuncin, mai shari'a Musa Liman ya amince da bukatun farko da jam'iyyar ta ADC da tsohon shugaban Rabiu Nwosu da Sanata David Mark da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa Rauf Aregbesola suka shigar. Alƙalin ya ce kotun ba ta da hurumin sauraren karar saboda lamari ne da ya shafi harkokin cikin gida na jam'iyyar. Kazalika, dangane da halascin bayanar David Mark da Aregbesola a matsayin shugabannin jam'iyyar, alƙalin ya ce sauyin shugabancin da aka samu daga Nwosu zuwa Mark bai saba wa kundin tsarin mulkin ADC ba. Faisal Kabir ɗaya ne daga masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC.
To na farko dai wannan ya tabbatar da matsayarmu da kuma ƙoƙarin da muke na tabbatar da cewa demokuraɗiyyar Najeriya ta sami 'yanci, ta samu damar ba jam'iyyu domin mutane su samu damar zaɓen abin da kuma muna yau ɓangaren shari'a godiya, kuma muna ma dukkan 'yan Najeriya suna da ƙarfin gwiwa cewa har yanzu akwai mutanen da suke kishin Najeriya, suke ƙaunar Najeriya, ba sa fatan mulkin demokuraɗiyya ya zo ƙarshe. Da haka wannan abin farin ciki ne ga dukkanin 'yan Najeriya gaba ɗaya masu ƙaunar mulkin demokuraɗiyya, ba iyakan mu 'yan jam'iyyar ADC ba.
Bangare ɗaya da kuke fafata da su a kotu sun ce akwai yiwuwar su ɗaukaka ƙara.
Eh to ba mu hana su ba, amma dai abin da kawai yake shine abin da yake a koye ya fito fili, abin da kullum muke faɗa cewa dukkan ka'idar da ya kamata a ce mun cika wajen karɓar shugabancin wannan jam'iyyar mun cika ta, kuma abin da Nafi'u Bala yake kalubalta baya kan ka'ida, kotu ta tabbatar da cewa duka wannan abubuwan suna kan ka'ida, musamman hisahi na 82 na kundin zaɓe na bana da yace duk wani abu da ya shafi shugabancin jam'iyya haƙƙin jam'iyya ne ta yanke hukunci, ba haƙƙin kotu bace ko haƙƙin wani mutum ya faɗa jam'iyya ga yanda ba ta yi.
To amma kuma wannan sabon hukuncin bai yi wa ɗayan ɓangaren daɗi ba, inda Nafi'u Bala Gombe ya fito fili ya ce yanzu aka fara, domin ko za su ci gaba da ƙalubalantar shugabancin a gaban kotu.
Lokacin da waɗannan suka shigo jam'iyyar ADC da sunan za su jona mu, suka ayyana kansu a matsayin shugabannin jam'iyya. Ni a matsayina na deputy national chairman da shugaban jam'iyya ya soka ofis a matsayina na halattaccen shugaba, kuma na shiga ofis. To amma suka ci gaba da ayyana kansu, David Mark shi yana ayyana kansa shine shugaban jam'iyya, wadda ya saba ka'idar constitution na Najeriya da constitution ɗinmu na ADC. To don haka tunda wadda ya shigar da ƙara ba yi da interest a ci gaba da ƙara, dole ya ci ya tabbatar da su a matsayin shugabanni. Amma su sani shine su mu a wurin su ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne.
To yanzu gashi ita wannan kotun ta riga ta tabbatar da cewa shugabancin su ya tabbata. Akwai wata magana kuma bayan kotu ta yanke wannan hukuncin?
Mu a matsayinmu na halattattun shugabancin jam'iyya ba mu san da wannan ba. Mu muna da kes da muke challenging shugabancin su da kuma sahihancin cewa ba registered member ba ne ma na 'ya'yan jam'iyya.
Hasali ma dai alkalin ya kuma yanke hukuncin cewa Nafi'u Bala da Abejide ba su da hurumin shigar da karar bayan sun kasa nuna yadda aka take musu haƙoƙinsu sakamakon fitowar shugabannin jam'iyyar ADC na yanzu. Tun da fari dai jam'iyyar hamayya ta ADC ta fara neman a gaggauta yanke hukuncin saboda saɓanin da take ciki kan hancin shugabancinta. Lamarin da za a iya cewa ya tsare da harkokinta cak, musamman a yanzu da ya rage 'yan watanni kafin gudanar da manyan zaɓukan shekarar 2027. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun siyasa. Inda bayan da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta fitar da sunayen 'yan takarar ta na majalisar wakilai da na dattawa, inda kuma ta sauya wasu daga cikin waɗanda tun da farko aka bayyana su su ne suka ci zaɓen fitar da gwani a jihohinsu. Alamu na nuna cewa lamarin ka iya haifarwa da jam'iyyar dambarwa. Canjin da jam'iyyar ta yi ya shafi mazaɓu daban-daban a faɗin ƙasar a jihohi tara. A hirarsa da Muhammad Annur Muhammad ta waya, Muhammad Kabir Bello, wanda jam'iyyar ta APC ta maye gurbinsa da Shu'aibu Isa Lau a matsayin ɗan takarar sanata na mazaɓar Taraba ta Arewa, ya ce bai san da batun sauyin nasa ba. Ga ƙarin bayaninsa.
Ni dai ba zan ce ban gani ba, na gani, amma ni bani da labari zan ce. Don da ya kamata jam'iyya a rubuce ai za ta bani cewa an canza ni. Kuma yadda ake canza ɗan takara sai da yaddarsa, haka kundin tsarin doka ya nuna, wato Electoral Act. Ka rubuta takarda cewar ka yi withdrawing, ka janye. To ni kuma babu inda na rubuta haka, kuma babu ranar da zan rubuta haka, kuma ban yi kama da mai rubuta haka ba. To saboda haka ni jam'iyya ba ta sanar da ni komi ba, kuma na san ita wannan jam'iyya tamu jam'iyya ce mai adalci, kuma jam'iyya ce wadda muka bautawa, kuma jam'iyya ta san da zaman mu, kuma ba za ta mana rashin adalci ya kai haka ba.
Kamar yadda bayanai suka fito daga jam'iyyar bayan sauraron korafe-korafe ne da bincike da kwamitinta na musamman ya gudanar, ka sauya sunayenku da su.
Ni abin da na sani nawa kenan. Akwai report na appeal committee wanda jam'iyya ita ta tura su, kuma akwai korafe-korafe akan zaɓe da aka yi na fitar da gwani, a kai korafin gabansu, su kuma su duba. Idan suka duba sai su yi hukunci a kai. Wannan kwamiti a jihar Taraba, abin da ya shafi Senate, korafi guda ɗaya tak aka samu, kuma ba a Taraba ta Arewa ba. A Taraba ta Arewa babu korafi, abin da mu muka sani kuma shine report ɗin da ni na sani. To idan an ce ai bayan dubawa da korafe-korafe da aka kawo shine kwamitin ɗin duba korafe-korafe su suka faɗi haka, to ba na jihar Taraba ba ne, watakila kuskure aka yi, an ɗauko dan wani jiha ne aka manna a Taraba.
Ka yi ƙoƙari ka tuntuɓi jam'iyyar ko kuskuren ta yi?
Ba da zan tuntuɓi jam'iyya. Dalili, ni abin da na sani shine sunana ne, ni kam ni abin da na sani ni Kabiru. Kuma muna jira mu ji abin da za su yi. Don ni ban yarda da abin da ake faɗa ɗin ba.
To idan ta tabbata cewa an sauya sunan naka haka abin yake, wani mataki za ka ɗauka?
Akwai matakai daban-daban, sai ya faru tukun ka sake tambaya na zan gaya maka.
Matakin zai baka mamaki cewa an sauya sunan naka haka abin yake?
Kwarai zai bani mamaki, don ni na ci zaɓe kuma yana da takardun sai da ni na ci zaɓe suna nan. Da ban ci zaɓe ba, da ba za ka ga wannan takardun da suke yawo ɗin da shi, ai ka ga an ce wai ni former, wannan kuma present. To former ma'ana Eh, daman ni ne a wurin kenan. Saboda haka yanzu an karɓa an ba wa wanda in ma takardan da gaske ne.
To a kai a karan kanka, me kake gani zai iya haifar da haka a sauya sunan naka?
Ni ai ban yadda an sauya sunana ba. In ba an bani a rubuce ba, ba zan ba da gaskiya cewar haka ba. In aka bani a rubuce, to nan ne kuma sai in zanna in duba in ga me ya kamata na yi, kuma in yi shawara da abokan siyasa ta.
Muhammad Kabir Bello, ɗan takarar sanata da jam'iyyar APC ta mai gurbin sa a jihar Taraba. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a birnin Lagos da ke Najeriya, haka lokacin yake azantar ta jamhuriyar Nijar. Shi da saura kwata ke na agogon GMT da kuma Ghana, Aisha Shariff ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za ku ji illar da wani maganin kashe raɗaɗi yake yi wa wasu al'ummomi a duniya. To madalla. A jamhuriyar Nijar, hukumar daraktocin bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOAD ta amince da bada tallafin kuɗin da suka kai biliyan 60 na sefa domin taimaka wasu ayyuka biyu a ƙasar. Aikin farko, wanda ya kai sefa biliyan 30, zai mayar da hankali ne kan ƙarfafa aikin ƙasa na raya noma da ruwa ta hanyar wani aiki da aka tsara don ƙara yawan yankunan ƙasa da kuma samar da amfanin gona. Aiki na biyu da aka ware wa sama da miliyan 30 na sefa zai taimaka wajen ƙarfafa samar da wutar lantarki, wanda ya haɗa da samar da tashoshin wutar lantarki da diesel da ƙananan tashoshin samar da wutar lantarki a wurare masu muhimmanci. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bankin Raya Ƙasashen Yammacin Afirka (BOAD) ya amince da sabbin ayyukan guda biyu da suka shafi muhimman fannoni ga hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar. Waɗannan sun haɗa da tsaron abinci da juriyar noma da kuma samun makamashi. A farkon aikin dai, BOAD za ta ba da rancen sefa biliyan 30 don ƙarfafa ƙarfin aiki na ofishin raya noma na ƙasa ONAHA. Wannan aikin zai ƙara yawan filayen da aka haɓaka da kuma haɓaka samar da amfanin gona. Ta haka ne za a tabbatar da tsaron abinci da abinci mai gina jiki ga al'umma. Sai dai Abdu Nino Gajango na ƙungiyar manoma da makiyaya na da ra'ayin cewa akwai buƙatar a sake duba hanyoyin taimakawa manoman.
Wani lokaci irin wannan badawan, waɗanda suka ba da su su suke ba da misalin abin da za a yi. Wani lokaci abin da suke faɗi baya daidai da su manoman. Kamar yanzu misalin, ba ma makiyaya ba, hatta manoman ba su da hanyar da za su je su ɗauki bashi a wurin banki, babu. Banki in ka je, abin da zai tambaye kam kai manomi baka da shi. Shi kuma in baka da shi, kuɗaɗen da aka ba su don su ba manoman, haka za a bi su zo su sa su cikin salar ɗinsu, su sa su cikin farmasiyon, su sa su cikin ayyukansu, in an jima kaɗan babu.
Waɗannan kuɗaɗe da bankin zai ba da zai hanzarta aiwatar da shirin ban ruwa mai girma wanda shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar don cimma ikon mallakar abinci. Shirin kuma yana da nufin faɗaɗa ƙasar ban ruwa don amfanin gona kamar shinkafa ta yadda za a rage shigo da kaya daga ƙasashen waje. Karen Malam Ibrahim ta ƙungiyar da ke sa ido kan 'yancin noma a Diffa cewa take gwamnatin ta kahe ƙafa wajen ganin abin ya kai ga inda ya dace.
Mu 'yan karkara gani suke ba mu waye ba da noma, alhali da noma da kiwon da shi muka dogara muka tsaya sirtu a jihar mu na Difa. Wannan mu karhin mu ma noma ne, noma da kiwo ne. Ba mu taɓa sanin halin haƙula'i ba in ba da wannan rashin tsaro ya zo ba wajen gonakanmu ya zamanto babu ba.
Abdu Nino Gajango ya kuma ƙara da ba da shawarwari kan yadda za a bunƙasa ayyukan noma a ƙasar.
A koya musu yadda ake noman shanu, a ɗauki shanu da sharar da abun noma a ba su. Duk gidan da ta ɗauki wannan, in Allah ya yarda, in gonan su kaman hektar 2 ne, dole za ka tadda su da hektar 4. Sun ƙara ma gonan su girma, za su yi noma abin da za su ci kuma su yi noma abin da za su saida. Ko ma ya je ya yi gandari wurin da ake noman shinkafa, in bai ba mutanen ƙarfin ba, saboda su waɗannan shanu guda biyu da za a ba makiyayi, in aka yi shekara 3 shanu huɗu ne kenan, ya zama manomi da makiyayi, kuma kullum yana ƙara ma kanshi ƙarfi.
Ta hakan kuma tallafin wannan bankin na biyu ya ƙunshi samar da sefa biliyan 30 da miliyan 609 don aikin inganta ƙarfin samar da wutar lantarki. Aikin ya ƙunshi samar da tashoshin wutar lantarki na dizal da ƙananan masana'antar hasken rana a wurare masu muhimmanci.
A gaida Cima'ila Isufu.
Ta Amurka ta sanar da cewa ta janye dakarunta da ta tura Najeriya domin aikin haɗin gwiwa na yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi. Kwamandan rundunar sojin sama ta Amurka ta a Turai da Afirka, Janar Dagvin RM Anderson, ya sanar da matakin a wani taron manema labarai, inda ce duk da haka ƙasar za ta ci gaba da musayar bayanan sirri da Najeriya wajen yaƙi da matsalar tsaronta. Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan lamuran tsaro a nahiyar Afirka, kuma a tattaunawarsa da Muslim Muhammad Yusuf.